Jama'a masu kallon mu a daidai wani lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mata. Shirin mata shirin da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin mata shirin da ke duba kan zamantakewa, batutuwa da suka shafi mata, inda muke ɗaukar maudu'ai daban-daban da suka shafi mata, iyali, yara, masu gida da dai sauransu. Mukan taɓo tarbiyya da sauransu, inda muke nemo masana akan wato maudu'in da muke ɗauke da shi domin mu tattauna, su yi mana fashin baki, su wato fidda mu cikin duhu abin da ya shige mana duhu. Kamar kullum, suna na Fa'iza Yakubu Ali, wacce zan kasance mai jan ragamar shirin. Tare da ni akwai abokiyar aiki
Adama Garba Kaugama.
To masu kallon mu, kafin mu tsunduma a cikin shirin zamu je takaitaccen hutu. Idan mun da za mu shiga rukuni na farko, inda za mu gabatar muku da maudu'in da muke ɗauke da shi da kuma bakuwar mu ta yau. Da fatan za ku gyara zaman ku domin biyo mu a cikin shirin. A dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da cikin shirin mata wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda maudu'inmu na yau shine shin me yasa zaurawa ke fuskantar tsangwama a tsakanin al'umma, inda za mu tattauna tare da abokiyar aiki da kuma bakuwar mu ta yau. Bakuwar mu ta yau ita ce wato Husaina Ismail, wanda masu kallon mu sun saba ganin ta a kafofi daban-daban. Barka da shigowa, Malama Husaina.
Barka dai, Malama Fa'iza.
Da fatan an shigo lafiya.
Alhamdulillah.
Barka da shigowa.
Barka Fa'iza.
Adama. Ya aiki?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Adama da Husaina, kun ji maudu'in mu na yau shine shin, tambaya ce, shin me yasa zaurawa ke fuskantar tsangwama tsakanin al'umma? Tsangwaman ya haɗa da tsangwaman iyaye, tsangwaman yan uwa, tsangwaman maneman su ma, tsangwaman dangi da tsangwaman al'umma ma, har da wa'inda ma basu san su ba. Wani ma kai tsaye ne za a iya ce mai wannan bazawara ce, sai ya ɗauki tsangwama da tsana ya ɗora mata. Ana mata kallon kamar wata mai laifi, kamar ta yi wani laifi, wanda kuma hakan ke sa ma wani lokaci ba a bin ba'asi, ba a kuma saurare a ga shin ita me ya fito da ita. Kasancewa duk wata mace, Adama da Husaina, da take gidan mijinta, kafin ta fito, to wallahi ba lokaci ɗaya bane ba ta fito, abu ne ya fi ƙarfinta. Babu macen da take cikin gidan mijinta take samun jin daɗi da abin da take so da za ta fito daga gidanta.
Ko ba ta samun jin daɗi, tana haƙuri.
Ɗayan biyu ne, ko kuma tsangwama, ko kuma takura ce ta yawa ta kasa jurewa yasa ta fito, ko kuma tana ma son zaman amma shi wannan da take tare da shi shine bai son zaman da ita. Saboda mata da yawa zaki ga ba san su bane ba sakin, suna jin daɗin zama mutum, suna suna So akwai wanda ma suke nema da kansu, amma akwai macen da tana bin mijin za ta ma iya roƙon shi kai sake ta, amma shi kuma shi ne ke buƙatar ta.
Ba macen da take son saki a duniya sai dole.
Ya kike kallon wannan tsangwamar da ake ɗaukar laifi ko fenti a yaɓa mazaura, kasancewa wadda kike cikin irin wannan rayuwar, kike fuskantar wannan tashin hankalin?
Alhamdulillahi. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Zahirin gaskiya, abin da ake magana a kai yau maudu'i ne mai matuƙar amfani kuma mai matuƙar kyau, kuma yana da kyau ya ja hankalin duk wani mai hankali ya fahimci me ake nufi da bazawara. Ita dai bazawara, abin da nake kallo, kaddara ce wanda ya faɗo mata daga Allah Subhanahu wa ta'ala, walau mutuwan miji, walau saki da sauransu. Shi kuma zawarci da kake gani, ba wai kai ka ɗaura ma kanka ba, kai isa ba ka ɗaura ma kanka ba. Because yawa, because duk yanda ka kai ga son ka zauna a gidan miji, in aurenka ya ƙare kuma zaman ka ya ƙare da shi, baka isa ka zauna ba. Wani ma zaka ga abu kaɗan ne zai kawo sakin. Wani kuma akwai kaddara irin dai na mutuwa kamar yadda na faɗa. To amma sai ya zanto kamar a yaren Hausa Fulani, Zawarci ya zama, za mu iya kiran shi, zan ce ko suke ɗaukan shi kamar wani annoban abu.
Kamar cuta.
Eh, annoba kenan ai. Menene annoba? Yanzu misali ke Anti Adama, idan muka kalli abin, watakil kina da kawa wacce ta yi zawarci, ko wata cousins ɗinki, ko wata dai wanda kika sani, in za ta baki labarin zawarci, da wuya ka ga bazawarin da za ta ce maka bata samu ƙalubale a rayuwanta.
Dole ne akwai ƙalubale.
To kalubalen na farko kana iya samun shi game da iyayen ma.
Sosai.
Wasu matsalolin su abin da suke fuskanta kenan. Wasu iyayen suna gan an sako musu ya kamar irin ciwo, wani annoba ne babba
Annoba ne.
Kamar tashin hankali ne, kamar tozarci ne ma.
wanda ya zo musu gida.
Kuma ciwon abun su iyaye fa, abin da society za su ce shine.
Eh, su fa ba tunani Yawa me kar a ce an sako min ya ba ko suke
Wasu iyayen ma sai su ce to tun da kin ki zaman gida mijinki, to ai ki zo mu haɗa kafaɗa da kafaɗa, ko kuma ai horuwan da zaki yi a cikin gidan kuma ya sa kiki regretting ɗin abin da ya fito gidan miji.
Da kafa ki zaki koma.
Naga kaman cewa soyayya ta haɗa aure.
Sosai.
Kuma ba kiyayya ba.
Gaskiya ne.
Kuma so ya sa har na gan shi ko ya ganni muka amince da juna.
Juna to kuma
Gaskiya ne.
So kuma duk lalura ta shigo da jarabawa, babu kalan jarabawan da Allah subhanahu wataala bai yi ba.
Baya dora ma bawansa.
Gaskiya ne.
To ni a tunanina iyaye da za su fahimce mu su gane cewa yau in an sako maku ya, ku tabbatar da cewa wannan muƙaddari ne daga Allah.
Ba tsangwama ba.
Ba tsangwama ba ne.
Lokacin ma take bukatan a jawo ta a jiki.
To a halin da ake ciki yanzu har tsofaffin matan ma ana saki.
Sosai. An saki mata ma auren shekara 30 ma.
Ba ma ƙananan yara ba. Shine.
Bale ƙananan yara shekara 5, 2, 3.
Ballantana ƙananan yara. Har da masu ƴa ɗaya ke har mai cikin wata 6 na ga an saka.
Akwai auren da wata 3, wata 2 ma an saka, har wata ɗaya, auren sati 2 ma an saka.
Auren wata 6 an saka. To duk ire-iren wannan abin da za mu duba cewa maybe wannan zaman babu alkhairi. Kuma a kullum da mu da iyayen muna addu'a ne, Allah ka zaba mana abin da ya fi zama alkhairi a rayuwa.
Alkhairi.
To sai kaga an yi abin nan instead a zauna a ce ma Allah mun gode ma Allah Yawwa, tunda mu mun ce mun yi imani misali duk mai kyau da mara kyau abu ne wanda za mu karɓe shi, mun yi accepting din shi.
Mun gode maka da wannan abin da ka ɗoro mana, kila addu'ar mu ce ta karɓu. Kyau.
To idan bazawara ta fito sai ya zama ƙalubale wanda bai kai ya matsa mata ba, kanni siraina, yayu siraina a cikin gida.
Kannan ma in kika koma gida ku zo ku zama kamar abu ɗaya, su dinga miki kallon kamar ke da su ɗaya ne.
Wasu ma har ana sa su maka su maka rashin kunya.
Sosai, haka ne. Wasu iyayen ma kamar suke sa su yi rashin kunya, wasu kannan ma abin da kai cin ma kin
Duk dai a musguna maka.
Shine.
goya su, tsaban girman su da kika yi kin goya su, kin raine su, amma sai su koma su dinga haɗa kansu da ke wai saboda kaddara ta faɗo miki kina zawarci.
Kin goya su, kin ci kashin su, kin ci fitsarin su. Sosai.
Tana ji da bakin cikin da ake mata a cikin gida ta fannin iyaye.
Ga tana ji da zafin rabuwa ma da ta yi, saboda mace in ta wuce gidan zaman gidansu fa.
ga zafin rabuwa da barin ɗakinta. Sannan kuma tana fuskanta daga waje.
Daga waje wanda ya kai da wanda ma bai kai ba.
Wanda in ta wuce- To mai shusha ma sai ya tsaya ya ce miki salamu alaikum.
Da a taya. Subhanallahi. To kin gani.
To irin waɗannan abubuwan ni na ɗauke su a cewa jarabawa ne wanda Allah ya ɗaura ma bawa, wanda kuma in yi haƙuri zai ci jarabawa.
Na'am, kin ga wato wannan kalubalen da na zawarci, wannan tsangwama ita ta sa Adama da Husaina mata da yawa suna rayuwa a cikin gidansu tamkar rayuwar makabarta.
Na'am. Wallahi.
Saboda suna rayuwa ne na kunci, na rashin jin daɗi, na takura, na tsangwama, amma suna tsoron in na fito me za a ce, ko kuma in na je gida ma ba za su yi accepting ɗina ba.
Yana faruwa.
Sai kiga ta zauna cikin rayuwar bakin ciki na wata har yayi sanadiyan faɗa ta wani matsala, wani ciwo ko wani matsala, wata ma ta rasa ranta.
Wani ma namijin zai iya buɗe baki ya ce miki ai ki tafi gidan naku in daɗi ne da shi.
Da shi sosai.
Saboda ya san cewa Hausa Fulani da zaran kin je za a ce ai ni ma haƙuri nake da ubanki, ke ma ki koma ki haƙuri.
Iyaye fa su suka mai da haka. Za a da ki. Ke ma sosai, Kalmar kenan kullum.
Shi kuma ya san da wannan dama ba biyowa za a yi a bincike, a tsaurara bincike a gano me ke faruwa ba.
To ai shi yasa mazan masu maza da yawa sai suke ta kafafa, suke jin su sun kai, su sun isa su wulaƙanta ki, saboda suna filin cewa in kika je gidan nan za a da ke, in kika je gidan nan su ma ba accepting ɗinki za su yi ba. So you have no choice, ba ki da wani zaɓi da ki dawo ki zo ki rungume shi, shi mai matsalan nan ki zauna da shi.
Haka ne.
To sai yasa wasu mazan sai suke ta takama, suke ta musguna ma mata, suna ta ma mata abubuwan da bai dace ba saboda wannan gudun zawarci.
Gaskiya bai zama wajibi ba.
Kin ga da zawarci ba a maida shi wani tashin hankali ba, wallahi da mata da yawa ba sa cikin matsala. In kika san cewa yau in aure na ya mutu, musamman in ba ni bace da laifi, iyayena za su karɓe ni hannu biyu su riƙe ni kamar yadda da nake a hannunsu, to wallahi Adama ba za ki jure wani wulakanci a gidan miji ba za ki jure ba, saboda kin san gidanku ana maraba da ke, amma kin calculating kin ga gidanku nan akwai matsala, To sai ki ci gaba da rayuwa cikin tashin hankali da kunci.
Sosai ma. Sosai. Haka ne.
Kuma kin ga yadda ake wulaƙanta wasu zaurawa.
Mata da yawa ma sun gwammace gara ma su yi haƙuri da wannan juriyan da ɓacin rai da wulakanci a gidan mazajensu da su dawo gidan iyayensu, saboda abubuwan da ke faruwa a cikin gida, idan mace aurenta ya mutu ta dawo gidansu, wala ƙalubale ne mai girma, saboda za ki ga, ok, gidan mijinki kin riga kin saba, ke ce shugaba, sai abin da kike so zaki, sai kuma lokacin da kika ga dama zaki fita, zaki irin da kina da freedom,
To wallahi
Freedom, abin da kike so zaki ci.
compared to Gidanku idan kin zo fa kina under mamanki, kina under babanki.
Wani abu ma in kina son ki dan nuna sai a ce nan ba gidanki ba ne ba. Kin gane?
Wani abun ma mahaifiyarka ma za ta kalle ka ta ce ni nan gidan mijina ne.
Na ne.
Ke mai hana ki zama a gidan mijinki?
Idan aka ce za a taru a yi haka
Sannan in kin gaji ki koma gidan mijinki, ki nemi miji ki aure.
Sannan kuma za ki ga kanne, kamar yadda Malama Husaina ta ce, kannan ka sun rena ka.
Sai su ga kin dawo ki cike musu space ne.
Kannan naka suna zaune fa, kai zaka tashi kai musu girki su ci, bayan a matsayin ka na babba kai ya kamata ma
Ƙarfe 4 ma wata
su yi maka.
su yi su kawo maka. Sannan in kuna da masu aiki a gidan, masu aikin gidan masu sun rena ka.
Sun raina.
Kowa za ki ga a gidan nan ya rena ka.
Koma yaki kamar ke ce boyi boyin gidan.
Haka ne. To kin ga Idan ka duba wannan
Kullum a cikin a takura ma kike. Kowa zai iya sakewa ban da ke.
Amma kuma idan haka ne, Malama Adama, ba na yi stopping ɗinki ba, abin da za ku yi la'akari da shi cewa duk fa wannan abin gyara yake buƙata.
Sosai.
Gyara yake buƙata.
Ba don komai ba, ita fa mace dama an ce an yi ta da haƙarƙari ne, a bauɗe take. To me zai sa idan har soyayyen da gaske ya kawo ka ka neme ta, me zai sa ka wulaƙanta ta?
Sosai.
Ai zama na mutum biyu zama na gyara ne. Zo mu zauna, zo mu saba.
Zaman mata da miji ma, ita zaman ka take kuma tarbiyyanta da kula da ita da komai ƙarƙashin ka yake.
Shine zama na mutum biyun da ake magana.
Gaskiya.
Idan misali yana neman ki, kila soyayya ya nisa, zaki iya koma kiran shi yaya. Daga lokacin da kika shiga cikin gidan shi, ya tashi a yaya, ya koma yayan, ya koma uba, ya koma wa, ya koma kani, ya koma duk wani abu, a ƙarshe ya zama boss, domin yana da halin, yana da daman da zai ɗauki kowane irin mataki a kanki wanda ya zamto na adalci in kin saba.
Haɗa. Kanki.
In kuma na gyara ne, ya gyara ki, in kin kauce, ya saita ki. To ban ga amfanin da za a ce a dan mace an sake ta kuma kamar ita ta saki kanta, ya kawo tsangwama da kyara. Da
Kuma sakin nan fa ba a hannunta yake ba.
A yake ba, ita ta saki kanta ba.
a hannunta yake ba, bata isa ta saki kanta ba sai namiji ya sake ta. To yau sai ya zama wani rayuwa ne
Gaskiya ne.
Kuma ma Abin
na ado. Yau gashi nan da yawa miji na iya sakin ki yanzu, wallahi abokin shi ya lallabo ya zo yana neman ki.
Sosai.
Tunda shi abincin da ya raina, abincin da ya raina, abincin wani
Shi ya fi komai ma sauƙi. guban wani.
Guban wani sosai.
Da yawan maza yanzu abin da suka koma yi kenan. Ah, ya sake ki, dama ai ke ba matar shi bace ba, kuma dace ba irin ba kuma to wa'annan ma bai isa maza su fahimci cewa su kishin kansu, su zauna da iyalansu lafiya ba.
Kuma wallahi wani lokaci ni abin ma da ke ci min tuwo a ƙwarya kan harkan zawarcin nan, Adama da Husaina, bazawara ce za ta fito, za ki ganta wallahi kamilalla ce, mai natsuwa ce, ba ta da wani matsala, amma sai kiga mutane na jifanta da kalmar yar iska.
Na'am. A yar iska ake ɗaukanta.
Eh, ai abin da ya sa
Duk inda ta ana mata kalmar yar iska.
Ai ko ita ce
Abin da ya sa
To wani ma in ya ganta yana so, zai iya fa ya ganta yana so, shi fa ya san bazawara ce, ya san ƴaƴan ki guda nawa ne, in ma kina da ƴaƴa, in ma ba ki da su ya sani.
liman. To shi zai koma ya condemning ɗinki.
Zai iya zuwa, ba zai condemning ɗinki ba ma, wani zai koma ma, zai iya ma zuwa ya je ya ce a gidansu a ya ga mata zai aura, wallahi sai su dira su ce bazawara ce, ba za ka aure ta ba.
Akwai masu condemning. A ce bazawara
Zan bazawara ai ina.
Akwai ma kuma masu condemning ɗinki wanda ba su san ki ba, ko fa gaisuwa bai ma taɓa haɗa ki da su ba.
Ba za ka aure ta ba kuma Kuma wani ma sai ki ga wai sai a
Amma in wani ya biyo ta cewa "Ah, ai ƴan layin ku ce, ƴar anguwan ku ce, ya halayyanta yake, na gani ina so," wallahi ƙarshe kilan ko gaisuwa ba ku taɓa yi ba.
Sosai.
Wataƙila ko kuma ya zo miki da wata alaƙa wanda ɗabi'un ku bai zo daidai ba.
Ai a matsayin ki na bazawara yanzu, Husaina, ko fita kika yi ba a miki kyakkyawan zato.
Ba a adalci zaki ce.
Sannan da kika yi. Kin fita fa yanzu, kin ga a misali kin fito daga unguwar kin zo nan fa, wallahi wani na iya zama ya tunanin ya ce ta fita yawon banza ne. Ke kuma ke da
So nawa ba?
Yanzu,
ubangiji ki kun san ga inda kike.
So nawa ma?
Yawon banza, kin ga baya ga bazawara,
Baya ga matan aure, ba baya ga mijin auren, baya ma ga tsoho, baya
baya ga yara,
To haka suke.
ma yaro.
To amma ai kin san a society din da muke a baki ɗaya, wannan abin an tarkata an dora shi kan bazawara, ita bata isa ta yi wani motsin kirki ba.
An taru an lalace.
To ai ke Malama Fa'iza, abin da nake so
Sai a danganta ta da mutuniyar banza.
Saboda wai ta taba aure, ta san me aure shine kawai.
Abin da nake so ki fahimta, wallahi bannan da 'ya'yan yanzu 'yan mata suke from 14, 15 zuwa wallahi bazawara ba ta iya wannan abu.
To ai wata ni gani nake bazawara ma ta riga ta mallaki hankalin kanta, ba komai ma za ta je ta yi ba da ta san zai cutar da ita ya cutar da rayuwarta.
Kuma da matan aure ke yi da fitan da suke yi, wallahi an kai level ɗin da yanzu wasu ma da yawan su 'ya'yan da suke ba mazajen su ba 'ya'yan su bane.
Sosai.
So duk ire-iren waɗannan abubuwan suna faruwa, amma ita bazawara ko da buzun liman ne na masallaci, wallahi ita har gobe ita ƙalubale ne a gabanta.
Sai an samu wanda zai bata mata suna. Kuma sai ki ga wani magana ma da za ki ga Husaina, sai ki ga kaman bazawara ita bata yi deserving ta auri saurayi yaro da bai taba aure ba.
Ni ban ma taɓa sha'awa ba.
A'a, wata ma shi ya ganki ya ce yana so, amma mutane sai su a'a mutane ne ma za su ce mai
Ai, ko ya zo ma ba na son shi.
To Annabi Muhammad sallallahu alaihi
kai hauka kake,
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam da
matar
To ai an
me ya fara?
da ya fara aure ba.
ijiye addini, yanzu an kawo son zuciya.
To yawa Husaina, ina ga sai ki ga wani ma kai tsaye ya fi ganki fa yana bin ki, kila ke baki ma sa aka ba, amma wani zai ga kai wani irin wawa ne zaka auri bazawara, duk yawan yan matan nan kaman bazawaran laifi ne.
Sai ka ce ita ta zaɓa wa kanta ta zama bazawara.
Yawa, kai bazawara
Kuma idan
Kaddara ce fa.
zaka aura da sauransu.
aka koma asalin asali, an ce ma an fi so a fara auren bazawaran da ta mallaki hankalinta ga ƙaramin yaron da bai da sanin kanshi ba.
Kalin kanta.
Ko ba don komai ba za ta saita shi a hanya ta kuma ɗora shi a hanyoyin da ya dace, don ita ta taɓa zama da miji.
Da to amma ai azabar da muke ya zama laifi ne.
Ya zama tabu.
Ko mutum ya ganki yana so, sai ki ga ina an condemning din shi ta ko ina, an tattare
Gaskiya ne.
To kuma wallahi gashi yanzu yara matasan sun fi son zawarawan.
an ce mai ai kai ya yadda. Wanda shi sosai za ki ga da yawa ai hana su ake wasu su in ba haka ba suna so.
To sun fi son zawarawan wallahi, wasu buɗewa suke suna son
Za ki ga yaro ne ƙarami bai taba aure bai ya
Ba
bazawara
biyu ya tabi wata
ma
sosai.
bazawara.
yaro ne wanda ma ya taɓa yin auren, zaki ji maza da yawa in kana
Wai bazawara.
Za su ce ai za ki ga mazan da yawan eh watan da yawa za su ce wai yarinya tarbiyya, amma ita bazawara ta riga ta san ciwon kanta, in ma wacce ta san me take yi ne,
magana da su za su ce ai to sun fi son bazawara saboda ta riga ta mallaki hankalin kanta. Sai ka zo ka sha wahala.
Sai kuma
kuskuren da ya fito da ita daga gidanta ba za ta ƙara maimaita shi ba.
to da kuma ƙalubalen 'yan uwanmu mata. Yanzu kina zawarci, sai mijin wata ya zo ya ce yana son ki misali. Sai ki ji tashin hankalin da ba a taɓa samun shi rana ba. Ita ya ma za a yi ya auro mata wance? Ya ma za a yi, bazawara ce fa, ƴaƴanta kaza, ƴaƴan shin ta manta ita wace ce?
Tana da ƙanne fa. Kuma
Bayan ƙanne ta sani yadda
Ita ma kaddara
ita ma ta haifa.
za ta rayu, ta san iya ending ɗinta.
zai a'a ita ma kaddara zai iya faɗa a kanta ai.
Sosai sosai kuwa.
Ta san ending ɗinta? Ai bata san ending ɗinta ba. To saboda haka mu dai abin da muka ɗauka mun ji mun gani, kuma mun yadda da ƙaddara da mai kyau ko mara kyau. Duk abin da Allah ya kawo mana muna farin ciki da shi, kuma mun ce
Na'am.
Gaskiya ne.
alhamdulillahi.
Na'am.
Ina kira ga iyaye da su fahimci cewa zawarci ba abun gudu ba ne. Kaddara ne Allah ya kawo shi a gidanka, in kai haƙuri kuma sai ka ci jarabawa, Allah ya kawo maka abin da baka tunani.
Gaskiya ne.
Na'am.
Su kuma masu kallon zawarawa a 'yan iska, ko kuma suna tunanin cewa bazawara ita ba ta da wani level ɗin ko kuma wani fawa da za a ba ta muhimmanci, a mata kallo mai kyau na mutunci da sauransu, ni a tunanina su yi a hankali, saboda su ma gobe iyaye ne, jibi ma suna da ƙanni.
Na'am.
Sannan in ka ce wai bazawara ba ta da level, kai ma a cikin gidanku kaf a zuri'anku ƙarya ka ce ba a taɓa sakin maka ba.
A to ai yanzu zawarci gidan kowa ne.
Kusan gidan kowa akwai shi.
Kusan gidan kowa akwai shi gaskiya, da wuya ki ga gidan da babu zawara.
Kuma amma dai kin gane Adama, ita a rayuwa da Husaina, in aka bata ɓarawo a bi ta mabi sawu.
Na'am, na'am.
Akwai zaura wanda da yawa aka ce kwai ɗaya shi ke lalata wannan wake yau ke ɓata gari.
Wake ɗaya ke ɓata gari. Na'am.
To akwai wa'inda su ne suka zama bargurbi tsakanin mutane.
Akwai su.
To sai kuma a rashin adalcinmu na 'yan adam sai muke ma kowa kuɗin goro.
Akai mana jam'u. Jam'u.
Akwai zaurawan da an sani ba su da natsuwan.
Sosai.
Akwai 'yan matan da an sani ba su da natsuwa, amma babban abin da yake da ciwo shine in ka tashi sai mu kama kowa jam'i, kama kowa kuɗin goro, da ta kirkin da ta banzan duk sai ka haɗa suka dunkule su guri ɗaya.
To,
Gaskiya ne.
ban tsaida ki ba Fa'iza.
Akwai na banzan da zaka ga confirm in suka fito daga gidan mazajen su ba su da aiki sai yawon banza, akwai su.
Ban tsaida ki ba Fa'iza. Su ma ki musu adalci. Yau bazawara akwai waɗanda na sani da dama wanda sun fi ƙarfin abin da za su ci har ma su ba ma wani. Amma yau idan aka saki yarinyan gidan ta je gidan, to daidai da omo sai dai ta nema makanta na wanki.
Eh, haka ne, haka ne. Sai kiga wai sun daina baki, iyaye sun daina bata komi wai.
Daidai da omo, sannan abinci ma ba za wai a baki abincin da zaki ci ki koshi ba ma dan kar ki sake jiki ki miƙe ƙafa.
Kin gani wannan kuma laifin iyaye ne. Ta dawo gida magana ta gaskiya.
Eh, ni kaina akwai wata da na sani da in za ta ci abinci, na farko ba ta da sana'a, na farko ba ta da aikin yi, amma cewa ta in za ta ci abinci sai ta fita ta nema.
Kin gani? So
Gida
Tsakani da Allah fa.
after them,
ko ta yi hira da saurayi ta samu, kawai dai ita dai ta samu abin da ta ci, ba abin da
To
to kuma
kuma
yanzu laifin waye a nan?
baya ga haka sai aka samu wani abu shi.
mahaifiyarta ba za ta tambaye ta ina kika samu ba, ko me za ta kawo a kwano, ko me za ta kawo ta zo ta ci, ba ruwan mahaifiyarta da ita.
To sannan kuma Malama Adama, yanzu misali ita maza sun fito da wani tsarfan su sake ki sai su haɗa ki da 'ya'ya.
Ita dai in ta dafa abincin ta raba ma kannan ba ta sa mata kwano.
An fa sake ki sai kuma a
Sai su bar miki
Yanzu
ce ki tafi da
'ya'ya.
a wannan zamanin ɗawainiyar kanka ma ya za ka yi ka riƙe shi
'ya'yan.
Ya ka kare da shi balle
Eh, ana amfanin da soyayyar da uwa take
balle 'ya'ya.
ma 'ya'yanta.
maɗa.
Ai kin ga so da yawa zaki ga mace in ta bar gidan mijinta burinta ma shine
Suna amfani da wannan. Akwai mugaye.
'Ya'yanta ko akan 'ya'yanta ne ma za ta haƙura.
Ko akan 'ya'yan ne za ta iya Wata kuma za ki ga an rabun fa, amma ita za ta yi fighting ɗin shi ya bata 'ya'yan.
Ko da rayuwanta sai abu. To, kin zo ki gida, kin zo ki gidanku.
Ta san fa ba za ta iya ba, amma wannan soyayya sai ta dinga cin za ta iya.
Eh, amma su ai mazan mugunta ne yake sa suke haɗa ko wasu
Kin zo gidanku. Yes,
Sun
mazan da
ai sabida
san ba za su iya ba.
sun san ba su taɓa taimaka maka.
a'a, sun san cewa dole ki samu kunci a rayuwa.
Ai akwai macen ai barin gaya miki, Husaina, akwai namijin da in ma ya san you are capable, zaki kula da 'ya'yan, kina da abin da ki kula da su, zai hana ki su saboda ya kuntata miki.
To bari Banda haka, wannan yana son ki kenan ma kike magana, Malama Fa'iza.
Saboda ya kuntata miki. Yawwa. A'a, ai na ai shi yanzu kin ga kin wadatu, kina da kuɗi, kina da sana'a, sai ku rabu da mijinki, kina da yara. Ai in ƴaƴanki na gurin ki, kina da abin da ki kula da su, ki samu full natsuwa, ki ci gaba da sana'a ki.
Sosai ma.
To yanzu kina da kuɗin, kina da sana'a, ko rabu ya kwashe ƴaƴan, ai kin ga ya raba miki hankali.
To ai wata rayuwa ne nake son in faɗa muku, wanda yanzu
Ya hana miki natsuwa saboda son uwa. To yana son wannan rashin natsuwa dole sai ta shiga zuciyarki.
Namiji fa in ya sake ki, burin shi ya ta ya ta bibiyar rayuwarki, shi dai kake taɓa samun farin
Dama ai inda zai kuntata miki
To shi kuma wanda yake ban miki ƴaƴan, shi kuma in ya lura da
ciki a rayuwa.
Ya san ba za ki iya riƙewa su ba.
baki da shi, maybe gidanku ba su da shi da su riƙe ƴaƴa, yawwa, sai ya tattara ƴaƴan ya baki saboda rayuwar taki Ki ƙara lalacewa, saboda namiji fa ya tsani, Husaina, in ya sake ya ganki an jima, ya ga kin samu ci gaba, kin yi kyau, kina cikin kwanciyar hankali.
Kwantata. Ta ƙara lalacewa. Yanzu in ya sake ki, ya ga kin samu ci gaba. Tabbas akwai shi sosai ma.
Shi burin namiji in kuka rabu ki wulaƙanta.
To abu ne na Ubangiji, ya raba ya ba ma kowa. So ni
Kuma ni so da yawa nakan ce, nakan faɗa ko da yaushe in ina ba mata shawara, na ce mace ta kwantar da hankalinta, in dai kuka rabu da namiji babu haƙƙi, baki cutar da shi ba.
Kina zaune Allah zai saka miki.
Babu haƙƙi. Wala Allah zai saka, kuma da wuya ki wulaƙanta.
Wannan
To sannan
Da wahala ki wulaƙanta, a Adama.
maganar da kika yi, Fa'iza, haka ne. Akwai matar da na sani, ina ga matan nan aurenta biyar. Ta yi na farko ba su haihu da mutumin ba, irin dai tana dai da kirki gaskiya.
Subhanallahi.
Ni sanin da na mata, kin san sanin da kai wa mutum daban kuma da sanin da idan
Allah sarki.
Da
ya yi aure
Wani ya mishi,
aure
daban.
haka ne.
To na biyun shi ma ina ga ta haifi ko ɗaya ɗaya, na uku ta haifi ko ɗaya huɗu, na wannan din na hudun bata haihu ba.
Allah sarki. Kaddara.
So sai ta zo duk a wa'incan fa bata dace ba da sauransu, sai a na biyar din ta dace, ta Allah ya rufa mata asiri, ta samu wanda zai iya riƙe ta. Kuma duk kin san wani ikon Allah, duk an bata 'ya'yan.
Masha Allah.
To kin ga ai kamar yadda kika faɗa ne, ina ga kirkin nan da kike ganin ta da shi, halin ta ne
'Ya'yan suna hannunta. So, sai ya zamana
Shine Allah ya taimake ta.
haka take. Shi yasa Allah ya rufa
Sai
Ya taimake ta tabbas.
mata wannan asirin.
Shi wannan mijin yana da rufin asirin da ya riƙe su gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
Wallahi tallahi baki ga irin daɗin da take ji ba.
Ai halinta wannan rashin haƙƙin
Alhamdulillah.
Ki ga irin kin ga ba ta da haƙƙi kenan.
ne sai Allah ya bata.
Haka ne.
To wallahi da tana da haƙƙi da ba za ta samu wannan jin daɗin ba.
To kin ga akwai wata ma da na sani. Ai in kika ga mace ta fito daga gidan aure ta wulaƙanta, ta ki ci gaba, to wallahi akwai haƙƙi da ke
Yanzu misali.
Akwai haƙƙi.
bibiyar ta.
Yanzu
Amma muddin kika kwantar da hankalinki, babu haƙƙi, miji ya wulaƙanta ke sake ki, wallahi kina kwance kina zaune Allah zai miki sakayya.
Haƙƙin aure tun a duniya ake gani.
Kuma yanzu misali da ake zagin matanmu na arewa, sun kwashi jiki sun je Kano to Saudi, Kano to Jidda, ko menene ake cewa, sun je takari, sun je neman kuɗi. Da yawa ana musu fassaran sun tafi karuwanci. To ni na san matan da yanzu haka aurenta uku, can gidan mijinta na fari ta yi 'ya'ya uku, ta zo ta yi zawarci, ta auri wani, ta haifi ɗa ɗaya, nan ma ya sake ta, ta sake fitowa, ta zo ta auri wani, ta auri wannan, yanzu 'ya'yanta biyar da shi.
Mata muna ganin jarabawa, astaghfirullah.
To dan Allah Husaina, To wannan Husaina, da
Shi kuma yanzu Allah ya karɓi rayuwar shi.
Lillahi wa inna ilaihi
Allah, tsakanin da Allah, ita za ta so ta in ita in aka bata biro da takarda ta rubuta takaddarar rayuwarta.
To ni dai ku yi haƙuri da baki na ma ni da na zauna ce mata na yi wance, eh wallahi kake ƙara aure, zauna ki riƙe 'ya'yanki.
Aure. To, in gaya miki Husaina, ita da za a dace ana ba bawa ya rubuta kaddarar rayuwarta, za ta rubuta ma kanta auren maza uku ne?
Zai yiwu ba.
A ina?
Ba za ta rubuta ba.
Ba zai taɓa yiwuwa
Ta yaya?
Za ta so ta rubuta ma kanta kaddarar aure namiji ɗaya in rayu da shi.
Miji ɗaya
Iya son ka da sutura, Fa'iza.
Duka ƴaƴana ya zama na ubansu ɗaya.
Duk iya son ki da sutura, Anta Adama, dole ki sa kala guda.
Sosai.
Duk iya soyayyen ki da sutura.
Sosai kuwa.
Duk in kina da su wardrobe 10 a ɗakin ki, guda ɗaya zaki sa.
Wallahi dole ɗaya zaki sake
Baki isa ki saka kuyo a jikin ki ba lokaci ɗaya.
To idan ko kaddara ta zo miki fa, na wannan ya yage ko kuma wani abu ya lalata shi,
Bayan da
Dole zaki ɗauko wani ki saka.
dole ki canja wani.
Sosai.
To ba ta yiwuwa.
Saboda ki yi ma kanki sutura, ai aure sutura ne kamar yadda kika faɗa.
Yanzu su da suka tafi wannan ƙasan Saudiya, wallahi babu ta kai su yawancinsu.
Sosai.
Duk kuma in kika yi abin nan da su zawarawa ne Wanda iyayensu sun ki tallafa masa, suna da yan uwan da za su ba su ko jalli ne na sai da kayan miya.
Wallahi wata kuma an bata da 'ya'ya da sauransu. Sosai. Wallahi Husaina, wata in tana zawarci ma iyayenta ba su damu da garin da take, ina take shiga take fita ba.
Ga su nan da yawa suna ciko Abuja.
Su dai tsaban ba za su ba su san su ɗauki nauyinta. Duk inda ta yawo su
Ga shi ma suna ciko Abuja nan.
Wai baki san wani abu, akwai wata bazawara da na sani, wallahi talla yanzu haka magana nan da nake miki, sai ta zo Abuja ta yi kwanaki ta koma.
Kin ji kenan.
Ita ce cin uwar da uban gaba ɗaya ma.
Kin ji kenan.
Lillahi, kin gani duk tashin hankali.
Kin ji kenan.
Kuma kai Abuja da take zuwa fa lalata take zuwa, yawon ta kawai take
Yawon ta take zuwa. To kin ga ire-iren su su yasa ake bata ma kowace bazawara suna.
Kowa kowa a 'yar iska ake kallon.
Saboda kin ga duk tana
Ya za a yi kana uwa kina uwa, kana uba.
To ni kin gani an taɓa challenge ɗina, akwai mutumin da ya taɓa kallo na ya ce min, me sana'ata?
Akwai zawarcin fa da Inna lillahi.
Saboda suturin da nake sawa da movement ɗina bai yi kama da wacce za a kira ta cewa eh, ita ɗin talakan ba ne. Na kuma ce mishi ni iyaye na talakawa ne. In fact ma ni yar ƙauye ne. Kuma na taso ni ba a gidan wasu masu kuɗi ba ne, amma muna da rufin asirin ci da sha.
Kuɗi ba ne ba. Asirin ci da sha.
Kuma na taso ubana ya bani tarbiyya daidai gwargwado. Sai ya ce mun wai to amma ina nake samun kuɗin da nake ma kaina abubuwa da yawa? Sai na ce mishi wannan tsakanina da Ubangiji na ne.
Shikenan kuwa.
Ubangiji na ne, babu ruwanka.
Tunda kai ba uwana ba ne kuma ba ubana ne ma na ka zo yi ko eh, na fasa.
Ba na ba ne. Tunda wayannan tambayoyin yana neman kana neman
Na fasa. Akwai wanda ya zo,
Ka ƙura mutum, ka shiga rayuwar mutum.
ka diverting abun zuwa wani hurumi ne, wani abun yake zargi.
akwai wanda kuma ya taɓa min tambaya wai ina zawarci me yasa nake sai da kayan mata?
To ba sana'a ba ce ba?
Baki da aure. Ai kallon da ake duk macen da bata da aure wai kamar haramci ne ita ta sai da kayan mata.
To amma ai ka taɓa yin auren.
Eh, ai to kin san me ake cewa?
Hayya.
Akwai wani proverb da na gani wai ta ya za a yi in ban da ke mahaukaciya ce kina mata aure bazawara ta baki kayan mata ki amfani da su?
Kin ji fa?
In har kayan mata na maintaining gidan aure, da ta zauna a gidanta.
Ita da ta zauna
Wayo Allah, ba a nan take ba.
To kin gani irin wannan magana shi yasa ana ta lalata ideology ɗin nan.
Ba a nan take ba.
Ita zai yiwu kaddarar da ya fito da ita ba ita bace kaddarar take wahalar da ke a kira ki gidan mijin.
To albishirinki, miji zai iya yana son ki, uwar shi ta tsaye ta ce sai ya sake ki.
Kowa da nashi.
Sosai, akwai su sosai.
Ko dangin mijin ma su haɗe kai.
Akwai kuma wanda kannin miji da ƙarfin fitina sai sun fitar da ke a gidan aurenki.
Ai bari miki ƙaramin misali, bari miki ƙaramin misali da Husaina, bari miki ƙaramin misali Husaina. Akwai abin da wallahi bai taka kara ya karya ba in har mutuwan aure ya zo. Akwai kalmar da karama ce fa, ƴar karama ce za a faɗi ta sai mutuwa aure, saboda ki san cewa shi aure rai ne da shi.
Rai ne mana.
Rai ne da shi.
In lokacin mutuwar shi ya zo, shi fa kamar mutuwa in yanzu ajalin mutum yayi, ai a kwance ma ba a taba shi ba yana mutuwa.
A'a, so nawa ma.
To haka aure yake, sai ki ga wani abin sai ki ga bai taka kara a wani gidan auren an yi dubun shi kuma ana zaune saboda mutuwan auren bai zo ba,
Tun yaushe. Sai a yi masifa, a yi bala'i ma sosai kuwa.
To ita fa a kullum bazawara in aka sake ta ba a taɓa tunanin cewa namiji yana da blaming akai sai da ita.
amma sai ki ga
Sosai.
A kullum ita ce ta ƙi zaman aure, ta ƙi zaman aure.
Kin ga akwai wani da ya ce rabuwar shi da suka yi da matar shi wai ƙaramin abu ne fa ya haɗa su, sai ya ce ta ce mai yayi haƙuri, sai ta ki ce mai yayi haƙuri, shikenan rabuwar.
Sheɗan, sheɗan ne.
Wai sai ta ki ce mai yayi haƙuri. Shi kuma bai taba sa ran shi ma za su rabu ba, ita ma bata suka rabu kuma har rana irin ta yau ba su ƙara koma tare ba shekara da
Allah sarki. Wayyo Allah.
Kin gani?
shekaru. Ya ce kalmar nan kawai irin cikin wasa ta bata mai, sai ciki ce min ya haƙuri, sai ce ba zan ce ba.
Allah sarki.
Ya ce shikenan, sai ya ce to shi kuma da ya ji haushi sai ce ya sake ta.
Sheɗan ne ya shigo.
Ya ce
Subhanallah.
Subhanallahi.
wallahi bai taba tunanin wannan abin zai zama sanadi ba,
Allah sarki.
Allah ya kawo iyaka ne.
kuma saki ɗaya ne, yana tunanin dai ya mata ne ta koyi lesson gobe ta koyi ba da haƙuri. Ita kuma daga nan ta tafi, sai iyayenta suka ce to shikenan ba za ta dawo ba. Ya ce shikenan aka yi aka gama, kuma yana son ta tana son shi.
Allah sarki.
Ya ce an yi an gama kuma har rana irin ta yau ba sa tare.
Kin gani? Kin
To ki
Allah sarki.
gani?
sani cewa Ubangiji ya riga ya yanke wannan zaman a tsakanin su.
Zama.
In ba haka ba me ne dan ka ce min ya kasance to yi haƙuri ba shikenan ba.
Kuma wani bai haihuwan ɗan wani fa. Wani ma bai haihuwan ɗan wani.
To kin ga kuma saboda zaman ya ƙara Allah ya hana ta faɗin wannan abun saboda zaman ya ƙare.
Banda haka wani ma bai haihuwan ɗan wani.
Sosai.
Wataƙila in tana gidan akwai kuma wani rabon ɗa a waje na wani guri.
Sosai.
So da yawa
Kamar yadda mutanenmu na da suke cewa ai rabo yana kisa.
na kisa, rabo yana kora.
Rabo yana kisa.
Ana yi.
Sosai.
Rabo na kisa, rabo na kora.
Saboda kin ga akwai wata da na sani, matar wani ɗan uwana ne, shekaran su 10 ba su taɓa aihuwa ba. Shekaran su 10 ba su taɓa aihuwa ba. Bayan da ba a yi ba su rabu, ba a yi ba su rabu, suka ki rabuwa. Aka kasa gane matsalar nata ne ko nashi, dukkan su ba su ma dai faɗa, an dai san ba su aihuwa, amma matar da miji kowa ki faɗin waye mai matsala, su dai sun haɗa kansu tsaban son juna da suke.
Sun haɗe kansu. Allah sarki.
Bayan da mahaifiyar shi bata yi ba ya rabu da ita ko ya ƙara aure ya ƙi. To wallahi bai ƙara aure ba har suka rabu rana ɗaya, babu wani abin da ya haɗa su suka rabu. To suna rabuwa adama cikin shekarar da suka rabu ta yi aure ta aihu, ya yi aure shi ma a shekarar matar shi ta aihu.
Ki ji ikon Allah.
Kin ji ko?
Ki ji fa ikon Allah rabo.
To kin gani babu aihuwa a tsakaninsu, amma akwai aihuwa a jikin wani ita shi ma kuma akwai aihuwa.
A jikin wasu. Eh mana.
To Allah kuma bai kaddara zai yi mata biyu lokaci ɗaya ba.
Tare da wata.
To shi yasa suna rabuwa ta yi aure ta aihu, yayi aure ya aihu. To kin gani zama auren ya kare saboda babu rabo, suna da rabon 'ya'ya a jikinsu amma babu a tsakaninsu.
Kin gani? Haka yake.
To akwai irin abubuwan da shi ke kawo mutuwan aure, amma mutane kuma in suka zo yin zagin wannan suna manta da kaddara ne, suna mantawa da jarabawar da Ubangiji ke dora ma bawa ne, sai su ga kamar kai ne mutum ne ya zaɓan ma kanshi.
Haka yake. Ana manta da shi. Kawai mun ɗauki al'ada ne mun fifita shi sama da addini. Mutumin arewa ya ɗauki al'ada ya fifita ta sama da addini. Shi fa yau iyayenmu na arewa duk abin da za a ce musu turko kuma ai yar gidan wane sun kalubalanci wannan abu.
Sosai.
In sai ka kawo tawali'u da ikhlasi ka sa ma zuciyanka.
Kin san akwai iyayen da in kina zawarci ba kya zuwa ma ko ina.
Ba su yadda ba ko gidan yan uwa ki zauna. Ni ina jin daɗin irin wannan iyaye.
Yafi.
Sun fi son ki zauna a gaban su, in ƙasa suke ci, in ko menene suke ci, ku yi tare, kuma babu tsangwama, babu komi.
Ko menene a yi tare, a yi shi Kuma in uba ya fita ya dawo bai ji motsin ki ba, dole sai ya yi challenges, ina wance, kuma ya faɗi, ya bi hujja da dalili.
Sai ya ce, "A'a, ina wance?" Akwai gidajen da ake irin haka. To kin ga irin wannan gidan ba za ki shakkan koma ba in kin samu matsala a gidan mijin ki.
Ni ba na shakkan wannan. Wallahi tallahi.
Ba za ki shakka ba. Amma wanda kika san in fa na dawo da ci na da sha na fa za su daina ɗaukan nauyin shi. To kin ga ba za ki ko kuma in auren ma ya zo ya mutu, dole ki shiga
Kai ma ba za ka dawo ba.
To yanzu
duniya.
Dole.
akwai wata fa da na sani.
Dole ki fantsama tunda kin san gidan ku bai da wani
Dan yanzu abin da ake
Fa'iza,
amfanin zama.
yayi ma za ki ga mata idan suka rabu, aka rabu, zuwa suke su kama
yanzu haka.
Su kama gida,
To
gidan kansu.
eh.
Su yi zaman kansu.
maganar da zan miki kenan, in ce miki yanzu akwai wacce na sani an sake ta, kuma yar Sokoto ne, amma wallahi ta ki komawa gidan
Ba yawa ba sa komawa garin su.
Ba sa komawa dama.
iyayen, tana da ta kama haya. Ta kama haya, tana na tana zaune.
Sosai.
Kuma an yi ta koma.
Da ka isa kai zaman kanka, amma yanzu
Bai zai yiwu ba.
To
zaman ka ya zama
Ai da ko kin tsufa aka sake ki, auren ki mutu, gidan ku nan zaki
duniya ya zama wani iri. To amma an samu wannan
wallahi haka ne gaskiya.
koma.
opportunity ta ina ne? Da hannun iyaye.
Iyaye ne,
Gaskiya.
Da hannun iyaye.
tsangwaman nan ne.
Gaskiya kin san abin da yasa da yake kawo haka? Magana ta gaskiya, ya kamata iyaye su farga, su cire wannan tunanin abin da society za su ce. Me nake nufi abin da society za su ce? Abin da mutane za su ce, mutane za su ce a yar gidan wance ta ki zaman aure, yar gidan wance ba ta son zaman aure da sauransu.
To daman ma ba ma akan maganan zawarci ba, Malama Adama, duk abin da ka ce ka ijiye Allah a gefe, ka ɗauko wai wani.
Ba shi ba ne ba, jarabawa ce. Yanzu ina zuwa Malama Usaina, da yanzu a ce yarka yau tana iskance iskance,
To.
Tana yawace yawacen banza.
ko kuma a ce yarka tana shaye-shaye, ko a ce yarka ba ta tana nan tana sace-sace da sauransu, ba gara a ce yau auren ne ya mutu
Ba ta Abuja, ba ta Kaduna.
Ta dawo gaban ka kuna zaune ba.
tana gida ba, tana yauwa ka jawo ta a jiki.
Kai ma tana gaban ka wani ma bai da bakin zagin ta.
To sannan
Yauwa
Kullum tana gida.
yadda fa Allah nan ya kawo wancan na farko ya ganta ya aura, in ka ba ta support tana
zawarci ne ai, ba wai zawarci ba
Haka
zaune,
mugun abu ba ne
Allah zai kawo mata wani.
Allah zai kawo mata wani wanda zai zo
ai.
Na'am, ina ga za mu je hutu, idan mun da za mu dora daga inda muka tsaya.
shi ma ya nema ya aura. Na'am.
To masu kallon mu, fatan kuna bibiye da mu a cikin shirin, kuna ganin yadda shirin yake kasancewa, inda daidai na za mu je mu dan numfasa, idan mun da kuma shirin zai dora, a dakace mu. Tuma da masu kallon, barkamu da cikin shirin mata wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Da fatan kuna bibiye da mu, kuna ganin yadda shirin yake kasancewa, inda yanzu mun shigo rukuni na biyu. Idan yanzu ake kasancewa da ku, to an yi babu ku. Maudu'in namu dai shine wato shin me yasa mata ke fuskantar tsangwama a tsakanin al'umma, wato zaurawa dai, ba mata ke fuskantar tsangwama. Barkamu da Adama, barkamu da dawowa Husaina.
Barkanmu dawowa Anti Fa'iza, sannun mu.
Na'am. Wato shi wannan zawarcin baki ɗaya in kika duba ƙalubale ne da shi, Adama. Wata ma mutuwan miji ne ya jefa ta cikin wannan yanayin.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kin ga zafin raɗaɗin rashin miji, ba rabuwa ma suka yi ba
Sosai.
Wallahi.
na rabuwan wanda tana son shi yana son ta, Allah ne ya raba su, amma kuma sai ki ga ita ma bata tsira ba.
Tana son shi yana son ta. Mai rabawa ya raba. Ita ma duk bata tsira ba.
Ita ma gani ake ta yi laifi.
To amma ina zuwa ita wannan,
Ita kuma wannan gani ake in ta zauna ta kai wani lokaci sai a ce wai ta ki aure.
Ta ƙi aure, ta ji daɗin maza, haka suke faɗe.
Haka suke, ta ji daɗin yawon zawarci, ba za ta iya zaman aure ba. Ita kuma abin da ake jifan da shi ba za a
subhanallah.
Wallahi abin da suke faɗe kenan ba.
ce ta kashe aurenta ba, a'a, mijinta ne ya mutu, amma shekara 5 yanzu, shekara 10 ta ki aure.
Ba a dubi dai kice ba a dubin la'akari an mutu an bata da ƙananan 'ya'ya.
Sai ki je wani ma in zai ce wani ma in zai ce Allah sarki, kila wani ma zai iya cewa bata gama kewan miji.
A lokacin nan wa zai ɗebe ta da wa'annan 'ya'yan fi sabilillahi?
Wani zaki ce wani irin kewan miji, ai yawo ne bata gaji da shi ba.
Ita ba waliya ba ne, ai kaza kaza, haka suke faɗe fa.
Eh, yawo take yi, ai yawo take yi, ba ku ganta ba ne ba tana ta sa kaya, yawo take ta yi ne.
Ai wani shari'an sai dai a lahira kawai.
Gaskiya society ba wanda zai iya musu sai Allah fa.
To kuma wata irin wannan ma kusan kullum cikin kuka take, Na rashin uban
Wallahi.
Kuma su masu wannan
'ya'yanta.
Sai dai ma in bata ji mijin wata ya mutu ba, da zaran ta ji sai abin nan ya
faɗa-faɗan fa ba za su taimaka maka da naira ɗaya ba.
Sai ta tuna da zafin mutuwar mijinta.
dawo mata sabo. Na rantse da Allah. Kuma a lokacin ne idan kika ce zaki aure, akwai masu neman ki, amma idan aka yi la'akari da ƙananan 'ya'yan da suke gaban ki, dan Allah in soyayyan Allah ne, wani namiji ne zai yadda ya ɗebe miki? Ban ce babu su ba.
Akwai su, amma kaɗan.
Akwai masu adalci, amma wallahi a kaso 100 da ƙyar a samu mutum 10.
Wani ma kai tsaye zai ce miki, ni ina son ki, amma gaskiya ya zaki da 'ya'yanki?
Da 'ya'yanki.
Ni fa akwai
To
Sai ce ni ma ya zan yi da kai?
Yar uwata da na sani, wani ya zo yana santa, ana ma maganan aure ne. Wallahi sai yake ce mata, to yanzu da kuma 'ya'yan fa ba a hannunta ya suke ba, suna hannun uban irin yaran ne, suna hannun ubansu.
Kaka.
Ubansu.
No, suna ma hannun ubansu. Shikenan sai buɗan bakin sa sai cewa yayi, to su wayannan yaran yanzu, amma idan muka yi aure fa ba za ki je inda suke ba, ba za ki gan su ba.
Ba za su inda kike ba.
Wallahi sai dai a fasa auren nan.
Ba za kuma su zo inda kike ba.
Ai sai dai
Wani zai ce
buɗan
a fasa.
Wani ma
baki ta ce, to gaskiya magana auren nan haƙura.
Wani ma kai tsaye zai ce
Ai sai dai a fasa. Ka ce kana so na amma baka son 'ya'yana.
To ni ma bana son gaskiya.
Wani ma zai ce ki shafa wannan maganar 'ya'yan, ko ki zo kin wasu 'ya'ya baya kaunan ki haɗa 'ya'yan shi
Kuma
Da
da wa'innan 'ya'yan.
dan ki san Fa'iza, wasu mazan dan ba su da adalci, kuma su suna so ka so ɗansu.
Kuma dole 'ya ciki ɗaya fa suke fito dole.
Ni ba ka san ƴaƴana, ta ya ni zan so ɗanka?
Ai ba zai yiwu ba.
Ba zan so naka ba.
Abin da ya faru a makwabciyana, miji ya mutu ya batta, yare ne Idoma. Sai shi wannan makwabci na ya ce shi kam ya ga matan aure, zaka iya 'ya'yanta uku maza, akwai babba, akwai na mace ɗaya da maza biyu. To amma na rantse miki da girman Allah, a dalilin shi yanzu aka kashe mata babban yaro.
Inna lillahi.
Domin kullun ya tsangwame yaron, ya ce ya mishi sata, gobe ya mishi, ya kama yaron nan duka na fitan hankali, dan sai ya shiga guje-guje. Da haka ya samu abokan banza. Daga abokan banzan nan yaron nan aka kama su a cewa an sun je sun fasa wani supermarket an yi sata. Kuma an shaida cewa wai banda yaron shi yana bacci abokan nashi suka fita. Amma wani daga cikin abokin ya ce lallai har da shi. Wurin bincike aka same su har da bindiga a cikin kayansu. Wallahi ƙarshe dai an yanke ma hukunci. Su wayanda aka kama ma dumu dumu su iyayensu sun biya kuɗi tunda 'ya'yan wasu ne, amma ɗanta yanzu an kashe shi.
Inna lillahi.
An yanke musu hukuncin kisa.
To kin gani, to irin wannan tashin hankalin fa, Adama da Husaina.
An kashe Wallahi an kashe shi, har yau ba labari.
Irin wannan tashin hankalin, Adama da Husaina, shi ke sa fa wata uwa fa in ta yi tunani.
Ta yi kuka za ta shiga gidana ta kuka, ta kuka.
Kin ma santa.
Makwabciya ta ce fa.
To kin ga Husaina, yanzu a misali wata in ta san irin wannan tana da irin wa'annan 'ya'yan, a wallahi za ta ki aure.
Sai ya lallashe ta na wannan lokacin, sai ya ce ta abu, sai aka fara ga ya macen mai bin babban da ya mutu. Yar macen tana tare da ita, yarinyar sai ta riƙa fita da gudu, don maman na zuwa sai da kosai bakin titi da dankali. Sai kiga ta fita da gudu ta zo cikin mutane ta zauna. Menene ta ki faɗi? Menene ta ki faɗi? On the end aka matsa ma yarinyar da tambaya, sai ta ce ai mijin uwar bibiyan ta yake, in tana bacci sai ya riƙa zuwa yana tattaɓa ta.
Kin ga yana neman ya lalata mata ya.
Kin ji biyu, yarinyar nan ta gudu.
Wannan ba san ta yake ba, ba miji zama baya son ta.
Ta gudu. Yarinyar ta fara wayo, ta gudu ta je ta samu wata kawar maman tana zaune da ita har yanzu da nake miki magana. Ƙaramin ɗanta shi ma ya sako shi a gaba, yanzu dai yaron ma an ɗauke shi yana Otirko. An kai shi can gurin ba.
Gaba da zama da shi, wani irin so take mai haka?
Wallahi kamar magani. To yanzu shi ya ɗauko nashi ɗan da wata mata a Lagos, ya ɗauko ya zo ya damƙa mata. To a halin yanzu ɗan nan wallahi sai dai mu ji tausayi mu bashi abinci.
Kuma tana kula da
Ita ma ɗin wani lokaci sai dai a bata. Idan ya nausa wai direba ne yayi tafiyan shi, sai ya kwana 3 kwana 4 bai dawo ba. A wannan maganan da nake miki yanzu hakan nan, wallahi ɗan nan sai dai ita wani lokaci in ta siyo minerals kwalba ɗaya, ta ce tausayin uwa da take ji ba ta iya hana ɗan, koda ta tuna abin da uban shi yayi.
Babu abinci ba. Yayi.
Amma sai ta ga bari ta raba minerals ɗin nan guda biyu, ta raba shi biyu si manage.
Ta ba
Wallahi yanzu ya raba ta da 'ya'yanta kaf, ba kowa a gabanta. An dai kashe ɗaya biyu suna da rai amma ba sa tare da ita. Amma shi ya je Lagos ya ɗauko ɗan shi.
Ki san cewa to ki duba ki ga irin wannan, ta ya za a yi wata ta ga irin wannan
Ana rayuwa gaskiya.
Mace ta sake jiki ta ce za ta je ta auri wani.
ta so Ai wata saboda 'ya'yanta take kin auren, ta zauna ta ga cewa 'ya'yanta sun zama mutane.
To yawanci ma wasu ma Albishirinki, wallahi mazan ko sai Allah ya yi mana hisabi da wasu maza a gobe kiyama, saboda za ki je da yarki karama, wani haka zai fara lalata ta.
Sosai. Sosai, shi zai lalata.
Shi zai fara sanadin lalata miki yarinya a gaban ki ya wallahi tallahi
Wai mijinka na aure, ɗanka da ka haifa? Wani irin
Ga cases na ana ta gani, Ga cases na ana ta gani.
yana faruwa, dai happen. Gashi nan kala kala muna kallo. Ke akwai wanda uba ma da kanshi shi ya haifi yar a cikin shi kuma yana yi haka a karewa.
Eh to.
To balle kuma yana kallon wannan ba nashi bane.
Allah ya raba mu da sharrin zamani. Allah ya raba mu da miyagun
Amin ya Allah.
Gaskiya sharrin
kadarori.
Wannan hau ne.
zamani, miyagun kadarori kam.
Sosai.
To ni ko da in je in yi irin wannan wurin karan ƙara rayuwa na da 'ya'yana.
Gara in zauna ƙara rayuwana da 'ya'yana sosai.
Ka daɗe baka zage ni ba.
Sosai.
Wannan shari'an in muka je gaban Allah sai kowa ya ji da nashi dai tukun.
Allah sai ka je ka faɗi yawwa.
A gaban Allah ma zai mana hisabi. Wannan abin da kai min shari akan yaushe ka ganni.
Shine na ce kowa ma ya ji da nashi. Ni ba abin da ba zan iya yafe ma mutum ba kenan a rayuwa na, zan iya yafa komai amma ban da wannan kasafin.
Ai ba za wannan kasafin akwai ciwo.
Wallahi ba zan iya
Abin da baka yi ba yana da zafi.
Baka yi ba, ai in ma kana yi bai damun ka, amma in ba ka yi aka ce kana yi yafi ciwo.
Na rantse da Allah duk wanda ya mun wannan kasafin ba zan iya yafe mishi ba. Sai mun je gaban Allah ya mana hisabi. Allah ya ga zuciya na, auren ba wai baka son shi ba ne, shi ma yana da lokaci.
Sosai.
Yau in Allah ya kawo miki lokacin aure, babu wanda ya isa ya ce, in dai Allah ya ce kun fa yakun ɗin nan, ba wanda ya isa ya ce la takum. In lokacin ki yayi kamar lokacin mutuwa ne, ba wanda ya isa ya ƙara minti ko saƙon. So ko kina so ko ba kya so, in lokacin auren ki yayi sai kin yi. Amma an dinga naci ta ki aure, wane ya zo ta ki shi, wane ba fa a tuna cewa Ubangiji ne bai kawo lokacin ba. Duk an manta, a'a dukke ne, dukke ne baki yi ba ko kuma ba kya son yi. To amma irin wannan, ni abin da na sani, in ma namiji ne ke yi, wata ran zai haihu. In ma mace ne ke yi, ita ma uwa ce, kuma ita ma ta haifa, kuma duk abin da kai ma dan wani sai an mana.
Sosai, ba shakka haka yake. Babu shakka, saboda duk abin da ka jefi
Ni, abin da nake so mutane su sani kuma su waye a kai, na daɗe abin yana damuna a cikin zuciyata, na daɗe in samu damar da zan maganta.
Ki fitar da shi.
To alhamdulillah, gashi yanzu Allah ya kawo damar da zan maganta. Ina son mutane su san cewa na farko zawarcin nan dai Allah ne ya kaddare shi, kuma jarrabawa ce, kuma ba wai yin kanka ba ne ba kai zawarci.
Ba kuma ba mace ke zaɓen ma kanta ba.
Sannan na biyu, ya kamata wannan tsangwamar, magana ta gaskiya, ta wajen a'a iyaye ne, ta wajen mata ne, ta wajen mutane ne, society, makota ne, a'a, dangin mijin da zaka aura ne, ko kuma a ɓangaren da ita matar mijin da zaka aura.
Maƙwabta. Dangin uba. Babanka.
Ya kamata kowa ya san abin da yake yi, ya san kuma jarabawa ce, kuma ya san jarabawa ce.
Wa man qadara Allahu haqqan qadarihi.
Bai kamata a dinga tsangwamar ka akan wannan ba. Shi Allah da ya halicci aure, shi kuma ya halicci saki. Kuma mutane su sani cewa
In zama ya ƙare, babu abin da za ka yi.
in kaman zawarci abin ƙi ne, ko kuma in kaman zawarci tabu ne, ko kuma in kaman zawarci ba halattaccen abu ba ne ba, babu yanda za a yi Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam ya aure na Khadija, kuma shekaru 15 a tsakanin su.
Auren ma da ya fara da bazawara ya fara. Sannan matan shi nawa ne zaurawa?
A mata 11n nan, Nana Aisha ne kadai budurwa.
In zawarci haram ne, Babu abin da zai sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine da yafi kowane ɗan adam daraja
Sallallahu alaihi wasallam. Shine asalin sunna. Shine ma asalin
Babu kamar shi, ba a taɓa yi ba, kuma ba za a taɓa yin irin shi ba.
Babu abin da zai sa Ya kamata a ce mata su mutane, magana ta gaskiya, su waye kuma su san wannan zawarci gaskiya ba abin ki ba ne ba.
To har da iyaye masu hana 'ya'yansu. Da iyaye masu hana 'ya'yansu auren bazawara. Ai
Bazawara.
Sosai.
bazawara ce, ai bazawara ce.
Ko kuma a'a, kayi auren, zaki ga dangin mijin suna kyararka da wannan, suna
Kyararka, bazawara
Ta ƙi.
jifanka da wannan, ko kuma a shi kan shi wani lokacin idan ya aure ka, ai bazawara ce ke da sauransu.
Shi wani miji abin da ma zan ce, wani lokaci shine ma zai faɗa shi ya san bazawara. Ai abin takaicin Adama, ya san fa amma wata rana sai ya da miki magana ya ce wai bazawara ce.
Ka san ni bazawara ce, ka zo ka aure ni kuma kana jifa ta da shi. A'a.
Wani ma zai ce miki da ma budurwa ya aura, da ya san da budurwa sauransu.
Da ya sani da budurwa ya aura.
To kin gane, ai akwai ciwo.
To me yasa baka je ka auri budurwa ba ka zo gurina?
Allah na ta Allah na ta ije mana ayoyi mun kasa fahimta. Yanzu in muka ɗauko muka koma duniyar social media, abin da ya faru da Idris Mai Wushirya da yar guda misali, akwai abin da ya fi wannan?
A ke ni fa ban tabbatar da wannan ba, magana ta gaskiya, sai da ga an daura auren duk fa ina ganin kamar suna neman followers ne.
Amma dai after then wannan abin Hizba ta shigo,
Amma Hizba ta shigo, Hizba ba za ta yi wasa da
Eh, amma lauyoyi sun fito, su kuma masu kare haƙƙin bil'adama sun ce kuma
kotu ta shiga. Dan adam, human rights.
Wai ita Hizba, abin da ya sa ita a yanda na bibiye abin, ita bata ce ta tilasta musu aure ba.
Na'am.
Shi ya fara cewa ma, shi ya ce zai aure ta.
Cewa ta tana binciken su ne, cewa me yasa a matsayin su na baligai musulmai Hausawa sun san al'ada, sun san addini, suke irin wannan abin.
Suka yi wannan abun.
Wai ni
Buɗan bakin Idris Mai Wushirya wai sai ya ce aurenta zai, sai suka ce to tunda aurenta zai yi, a ɗaura
Aurenta zai yi.
O, abin da ya ce kenan?
musu aure. Eh, shi ya ɗaure kanshi.
To ita kuma sai ta ma sa nata dokan.
Shi ya ɗaura kansa.
Ku duba ku ga alfarma fa, ni a nawa, Allah ka yafe min, alfarma yayi maka, amma sai ta kawo dokanta a matsayinta.
wa da dokoki.
Ta kawo ta ce ba za ta aure shi ba sai in yana da gidan kanshi.
Eh, wai ita ba ta zauna gidan haya ba.
Kuma a matsayinta na ƴa mace.
Yar guda gaskiya ta zo da bidi'a.
To dan Allah, yau da mata na samun support irin wa'annan support din, wallahi ba macen da za ta yi kuka.
Sosai.
Yau ki miji ya mutu ya barki da 'ya'ya, dangin shi su so su ƙwace dukiya. A barki da 'ya'yan nan, ba a san cin su ba, ba a san shan su ba.
Wanda zai waiwaice su.
Ki saka kanki a rayuwa na riski, na yawon house girl, na yawon wankau.
Kuma sannan ba a ke kuma ke karan kanki ma- ba a ma ƙyale ke karan kanki kuma ba a ƙyale ki da maganganu marasa daɗi ba ma.
Wai misali kina yi don ki rufa ma kanki asiri da waɗannan marayun 'ya'ya, sannan ana jifan ki da maganganu wanda sun fi kibiya zafi.
Kuma sannan a ci gaba da jifan ki maganganu marasa daɗi. Wata tashin hankali da take ciki ma ai kadai ba zai bata dama ma da za ta fita ta yi shashancin ba.
Kin gani? Wai wani irin shashanci?
Saboda kullum cikin faɗi tashi take.
Gaskiya.
Kina nan yanzu fa da daddare, wallahi duk bazawaran da take da 'ya'ya, musamman wanda miji ya mutu ya barta, to duk daren duniya kina nazarin me zaki yi da safe ku karya da 'ya'ya.
Sosai.
Yadda namiji ke nazari haka kike nazari.
Sosai, ai wato
Naira kaza zai ishe ni, ko naira kaza zai mun,
Allah sarki.
Sosai.
ko naira kaza, muna da wanki, muna buƙatan sabulu, muna da katin wutan NEPA, kuma gashi school fees ya kusa, gashi kuma za a hau abin hawa.
Kuɗin makaranta. Za a hau abin hawa, Rayuwa ƙalubale.
Duk ke kaɗai ne, amma kuma dan rashin imani da rashin tsoron Allah
Wani ba zai taimaka miki ba, kuma ba zai miki magana mai daɗi ba.
Babu ma addu'a a tsakani, sai dai a jefe ki da bakar magana saboda ke bazawara ne.
Ba addu'a, ba magana mai daɗi.
To su kiyaye wata shari'an sai a lahira. Ni dai a kankin kaina da kuma duk wata bazawara da za a zaga, wallahi ni dai ba zan iya yafanawa ba, domin sai mun je gaban Allah, Allah zai mana shari'a.
Allah ka faɗi wannan abin da kai mun kazafi a kai, sai ka ba da shaida a kai.
Yawa tunda shi sharrin zina irin wannan dama an tana da wuyan sha'ani, shaidu ake buƙata na kin ƙari.
Sosai.
Sai ka samu huɗu kuma an tabbatar da abin nan.
Ko uku ka samu ba a samu na hudun ba, sai an maka hukunci, za a ce ƙazafi ne.
Sai an muku bulala.
Amma dai yanzu ya riga ya zama ruwan wanka da sabulu da soso.
Sosai, sosai. In kina bazawara kawai kullum a ganki a wulakance, ka a ganki cikin sutura, da an ganki cikin sutura wani namiji ne ya tsaya miki, wani maza ne ke miki, baki isa ki sa sutura ba.
Kuma abin da ba su sani ba. Duk namijin da ya je yake wannan yawon daga wannan bishiyan sai wannan bishiyan.
Shikenan kai baka da dangi, baka da ɗan uwa, baka da komai.
Ai kawai zawarcin da zaki zauna lafiya kila shine a wulakance.
In kana namiji ka samu inuwa kana zagin 'ya'yan wasu.
Kin gane? A ganki a wulakance, shine za a san kina wahala.
Ka je kana bara.
Ka samu gindin bishiya da inuwa da iska mai daɗi, ka sake baki kai ta zagin 'ya'yan wasu da aibata su, ka tsaya ka gana ka 'ya'yan ko kuma 'ya'yan ɗan uwanka ko ƙanninka.
Sosai. Ko kai karar kanka ba. Ko ke mace ce kike gidan miji kina jifan wata,
Shi ɗin ne. To haka ke mace ke ma kina jifan wata, ko kuma dan mijinki zai auro ta.
wata ma mijinki ne zai aure ta, amma za ki kira ta ki zazzage ta.
Sai ki riƙa wannan Sannan kuma a riƙa taro dangi, suna taro 'yan uwansu dangi.
ko ki nemi ta ce Me zai yi da ke bazawara?
Su taro danginsu da 'yan uwansu a bada lambobin waya.
Ke kin manta mijin nan zai iya sakin ki rana ɗaya ko kuma ya faɗi ya mutu, zaki shiga wannan yanayi.
Wata ilma in bazawaran ta zo sai ya fi jin farin cikin zama da ita da take gidan shekara da shekaru.
Sosai.
Sabida ba don komai ba, matan yanzu su ma sun zama abin da suka zama, sai dai Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Amin ya Allah. Da fatan wato iyayenmu, in Allah ya jarabci yarka ko yarki da zawarci, dawowa gida ba shi ba ne ƙarshen rayuwa.
Da zawarci. Ki ba ta gudunmuwa, ki ba ta support.
It's not the end of life. Ku jawo ta a jiki, ku san cewa ku ne ya kamata ma ku nuna mata kaddara ki ce a haka wacce, ki yi haƙuri, Allah ya kawo miki wani, kaddara ki ce a haka.
Ku nuna mata Allah. A maida ta Islamiyya, ta daɗa sanin Allah. Yes, ta samu sauƙi, tana ji da zafin an raba ta da 'ya'yanta.
In ba ki sana'a, ku nemi abin sana'a ku bata. In kuma dama ta katsa makaranta ne, ku maida ta makaranta. In kuna da ko kuma ku nemo mata wani abu, a yawwa, ku nemo mata abin da zai dinga ɗauke mata kewa da sauransu, ba wai tsangwama ba.
A sa mata ido da dokoki wanda dai ba zai saba ma shari'a da ƙa'ida ba. Su batta da zafinta guda ɗaya da ke damunta a rai.
Duk wani abu Duk wani abun amfanin yau da gobe na rayuwa ku bata shi.
To.
Hakan zai hana mata tunanin cewa ta je ta neme shi a waje.
Sosai da sosai.
Hakan shi zai sa mata natsuwa, amma kun tsangwame ta, kun hana ta, kuma a gidanta ta riga ta saba da yanci da menene,
Kuma abin nan fa bai gagare su ba.
Wata ma ɓacin rai ne ma zai sa ta je ta yi da damuwa.
dole za ta fita ta neman makanta. Wata kuma tsangwama ne, kin wuni cikin gida ana tsangwama ki, iyaye su kalle su, sai ki ce gara in fita.
Yanzu ƙungiyar mata na shaye-shaye.
Sosai.
Anti Adama, akwai ƙungiyoyin mata na shaye-shaye da ake magana a cikin garin Abuja.
Yau gara in fita in samu. Da yawansu.
Da yawa.
Depression ne.
Wallahi da yawansu, da yawansu in kin gani, in zaki zauna da su.
Damuwa.
Muna ganin wasu kuma muna zama da wasu. Na rantse miki da girman Allah da laifin iyaye dumu-dumu a cikin abin da ya sa suka shiga wannan. Za ta ce miki bata isa ta
Gaskiya iyaye fa sai a hankali.
Ai,
kwanta ko ta huta na minti ɗaya ba. Sai a ce, au, kin baro gidanki ma har nan kin ga gurin bacci?
Ci, To kin ga dole ta tashi ta fita.
Ai ko baki isa ba. Wannan ma katon bacin rai ne.
Dole ta tashi ta fita.
Kina fa da 'ya'yanki, kilan aka sake ki kuma ya ƙwace 'ya'ya, kuma ga zafin saki, ga maraici na 'ya'ya da uwa,
Wasu
Ga bakin cikin gida.
Babu, ga bakin ciki.
Da za su dinga tura maka.
Dan Allah, mace ita wani irin ƙwaƙwalwa ne da ita?
Sosai.
Karamin tunani ne da ita gaskiya.
Dole kuma a daidai lokacin dole duk wanda ya miki tayin wani abu da ba daidai ba wanda zai ɗauke miki kewa, shi zaki nan da nan zaki yadda da wannan abu.
Tun da kin rasa. Kin ma rasa, a maimakon a jaki a jiki kamar yadda ke ki magana Fa'iza, a jawo ta a jiki, a nuna mata Allah, wance eh, wannan abu ya faru, kar ki sa damuwa a ranki, ki bar ma Allah, Allah ya zaba miki mafi alkhairi.
Kaddara ce, ki haƙuri, kar ki damu kanki. Na'am.
To din tana ɗari ɗari za ta zo ta sake jiki.
To ni akwai wata da na sani da ba ma mutuwar aure ba ne ba fa ya samu yar fada suka yi da mijinta, yi yaji ta tafi gida. To wallahi in kin ga yanda attention din gidan baki ɗaya koma kanta, suka dinga lallashin ta. Mama za ta yi tafiya ne, za ta tafi wani ƙasa. Ta ce baban, Ka ba ka ƙara kuɗi da wancan zan tafi.
Kin ji kenan.
Ta samu ta huce.
Masha Allah. Masha Allah.
Zuciyar ta yayi sanyi.
Kin gani?
Abinci sai dai a biyo ta da shi har gado.
Kin ji fa?
Wance tashi ki ci abinci ki yi haƙuri.
Dan Allah dan Annabi, ta yaya za ta shiga wani yanayi?
Baban da ya da daga masallaci, ina wance zai je gurin ta ya ja ta da hira. Maman ma haka, kannanta, yayyinta.
Masha Allah.
Kai, amma na ji daɗin wannan.
Ya zama na wani soyayya
Amma family
Wallahi sun
sai ka ji ba ta wasa.
Wallahi tallahi.
Mama in za ta fita kuɗi take ba ta wance za ki siya abu.
To shi kuma Malam Umar ɗin idan dama burin shi ta je a wulaƙanta ta daga ya ji shiru, wallahi zai gyara.
To kin gani? In niyyanta kwana 2, wallahi sai ta yi sati 2 a gidansu in niyyanta.
Gyara. Kin gani?
To shi ma kuma in ya ga wannan zai gyara.
Zai gyara.
Kuma lokacin da za a maida ta, babanta sai da yi mai warning, ya ce mai ni fa ban haifi 'ya'ya dan ba na son su ba fa.
Kin ji kenan.
Duk lokacin da matarka ta maka laifi haka, ni ka damun 'ya'yata da mutunci, ba na son rashin mutunci, ba na son menene da
Hakan zai sa kuma ya riƙe ta da daraja.
Wallahi gobe ba zai sake wannan mistake ɗin ba.
sauransu. To kin ga irin wannan, ita kuma ta ga wannan soyayya.
Wallahi ba zai sake.
To nan gaban aka mata wani abu, ai kin ga ruga za ta yi ta ga gidansu wani comfort.
To me yasa?
Ba za ma ta yi tunanin zuwa wani waje ba.
To kuma in zawarci ya kama ta a gidansu, wannan 24/7 cikin gida, ba za ta je ko
amma ka je an kyare ka.
Ba ma haka ba, ba ma haka ba.
ina ba.
Yanzu misali irin wannan ya shigo, an miki wulakanci, da aka miki wulakancin kin daure yau, gobe kin je an koro ki, jibi kin koma an da ke, shi kuma ya dora daga inda ya tsaya. Wani ma fa ranar da kika dawo da ya shigo ya ganki ya dinga tuntsirewa
Da dariya sosai. Har wani ma bai dariya ba, a zuciyar shi zai dariya irin an dada ita din.
Wallahi ba kai da kai suke dariya yanzu.
Mara galihu An dada ita.
Wallahi a daren ranar ma zai dora miki wulakanci.
In ya tuntsire da rani ma sai in dara, to ya zan yi?
Wallahi ba zan dara ba.
To ai kuma kin ji takaici.
To shi yasa wata zuciyanta ke bushewa, take ɗaukan tsatsauran mataki.
Sai sa wata za ki ga daga gidan auren tana daga akwatinta, ba gidansu take yi ba. Tafiyar ta take, saboda ta san ta je gidan nan zafi ne.
Zuciyarta ya riga ya bushe.
Rana zafi, inuwa kuna.
Zuciyanta ya bushe.
sai ta ga bar ta kaɗa wani guri kawai.
Misali Banda kaɗawa, duk ran da tun yana zaginta tana ya haƙuri, tana sun kuyar da kai, yana dukanta tana ihu, tana neman ɗauki.
Wallahi akwai ran da ta Na'am.
Akwai ran da wallahi riƙe mishi hannu za ta yi ta ce wallahi ai a da
Lokaci ya kawo jiki na amto, Allah ya sawaki.
To amin.
Allah ya sa iyaye su gyara.
To amin.
Kawaye da dangi da sauransu, duk dai waɗanda suke da hannu a wannan tsangwamar da Hausa Dan Allah wannan kalmar bazawaran tsangwamar da ake bazawara ba ita za a makanta ba, kuma ba tashin hankali Mutuwar aure ba a fara shi a kanki ba, kuma ba za a taɓa karewa a kanki ba.
Duka Hausa Fulani Arewa. Muna kira ga arewacin mu don Allah. A canja. Kuma ba yankin mu kaɗai ake zawarci ba. Ba ma yankin arewa kaɗai ake zawarci ba.
Sosai, daga nan har ƙarshen duniya aure zai ci gaba da mutuwa.
Kudu ma ana yi. Amma kuma ba sa samun haka.
Gaskiya ne.
Duk da ba a so, amma wannan nature ne na
Ba yanda za a
To saki halak ne kuma ai.
rayuwa, ba yanda za a yi. To da fatan za a gyara, kuma da fatan wato inda wato wadu wanda ya kalla ya ga inda ya kamata ya gyara da gudunmuwar da zai ba da, sai a yi ƙoƙari a ba da gudunmuwa.
Sai ya yi mana gyara.
In kai ne ma wani gidan ma kai ne zaka ga irin abin da ake zaka da hankalin iyayenka ce bai kamata kuna mata haka ba da sauransu.
An kuma ma wanda shirin da muka yi yayi daidai da halayyan wani, dan Allah mu ba da shi muke yi ba, kuma muna yi ne duka a taro a gyara.
To ba da shi Na'am. To Adama, da ƙarshe me zaki ce? Lokaci ya harare mu, za mu naɗe tabarmar shirin.
Sannan kuma
Karshe dai abin da zan ce, kowa dai ya yi haƙuri, su mazan su yi haƙuri, matan su yi haƙuri, iyaye su yi haƙuri, society ma a yi haƙuri.
Haka.
Kin ga faɗe-faɗen maganganun nan bai da
Haka ne.
Bai dace ba.
amfani. Jarabawa tana kan kowa.
Kan kowa.
Haka yake.
Wani lokacin za ki ga maganganunmu sai ki ga Allah ya jarabce mu da muke faɗa.
Kuma tana gidan kowa. Da abin da ai dama faɗi ne, duk abin da
Haka
So kin gani, yawwa.
kika yi ma wani, kika tsangwami wani akai ko kika
Sai an yi maka.
Ya kamata zai jarabce ki da shi.
To sai Allah ya jarabce, saboda ai ya jarabce ki ne dan ki shiga wannan yanayin ki jiya shi ya ji.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na'am.
So dai ya kamata a kiyaye. Allah ya rufa mana asiri.
Amin. To masu kallon mu, da fatan mun ilmantu, mun faɗakartu, kuma mun ɗauki darasi ɗaya ko biyu na gyara wanda za mu gyara.
Amin ya Allah.
Manufar dai kullum a shine mu gudu tare mu kuma tsira tare. A madadin bakuwar mu wato Husaina Ismail da kuma abokiyar aiki
Ismail Umar.
Adama Garba Kaugama.
Da ni kuma Fa'iza Ali Yakubu da na shirya kuma na gabatar, a madadin shugaban hukumar, wato shugaban sashen Hausa na Kaftan TV Hausa, Umar M Gombe, da kuma wanda suka taimaka da kamar Aisha suka taimaka da su Emmanuel wurin sada mu da ku, nake cewa mu kasance lafiya. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin. Bisalam.
Bisalam kam.